Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da asuba. Aisha Mu'azu ce tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin shirinmu na safiyar yau Alhamis, 14 ga watan Maris na shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Maryam da kanin labaran.
To Aisha, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗi cewa dole ne Isra'ila ta ba kula da lafiya da walwalar Falasɗinawa farar hula fifiko a yaƙin da take yi da Hamas a Gaza. Shugaban hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ta UNRWA ya faɗi cewa wani hari da sojojin Isra'ila suka kai yayi sanadin kisan wani jami'i tare da jikkata wasu su 22 a wata cibiyar raba abinci da ke kudancin zirin Gaza. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce a shirye Moscow take ta yi amfani da makaman nukiliya idan aka yi wa ikonta na zama ƙasa da 'yancin cin gashin kanta barazana.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji mahangar wani masanin lamuran tsaro kan sace-sacen mutane don neman kuɗin fansa wanda ya ta'azzara a 'yan kwanakin nan a Najeriya.
Idan har mutane suka yi aikin asha aka kama su aka hukunta su, ko kuma in suka san cewar lalle lalle azimu akwai abin da zai biyo baya, kuma wanda zai biyo bayan ba abu ne da zai masu daɗi ba, za su so ba.
A ƙasar Ghana, wacce take ƙoƙarin faɗaɗa harkokin kasuwancinta a ƙasashen ƙetare kuma, za a ji cewa
Cibiyar kasuwancin Trinidad and Tobago da ƙungiyar masana'antun Ghana sun kulla yarjejeniyar fahimtar juna wadda zai bari duk fagagen kasuwanci su kasance masu ƙoƙarin samun bunƙasa.
Sannan za mu kawo muku shirin Domin Iyali wanda Grace Alheri Abdu ta shirya kuma za ta gabatar. Kuma a wannan makon shirin ya mai da hankali ne akan ranar mata da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin karrama mata da irin gudunmawar da suke bayarwa a faɗin duniya. Muna kuma tafa da saƙon watan Ramadana tare da shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Abdullahi Balalau. To amma dai yanzu sai a sake gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗi cewa dole ne Isra'ila ta ba kula da lafiya da walwalar Falasɗinawa farar hula fifiko a yaƙin da take yi da Hamas a Gaza. Muna fatan ganin gwamnatin Isra'ila ta tabbatar da ba batun muhimmanci, wato kare farar hula da samawa jama'a taimakon da suke buƙata. Abinda Blinken ya faɗawa manema labarai kenan bayan wata ganawa da ya yi ta yanar gizo da takwarorin aikinsa na ƙasa da ƙasa. Ya ƙara da cewa wannan ya kamata ya zama abu na farko, ko da yake suna yin abin da ya dace ne don kare ƙasarsu da kuma magance barazanar ƙungiyar Hamas. Babban jami'in diflomasiyyar na Amurka ya gana ta bidiyo da ministoci daga Cyprus, Birtaniya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Qatar, Tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya don tattaunawa akan batun wata sabuwar hanyar kai agaji zuwa Gaza ta ruwa. Shugaban hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira UNRWA ya faɗa a jiya Laraba cewa wani hari da sojojin Isra'ila suka kai yayi sanadin kisan wani jami'i tare da jakata wasu su 22 a wata cibiyar raba abinci da ke kudancin zirin Gaza. A duk rana muna musayar bayanai kan dukkan cibiyoyinmu a faɗin zirin Gaza da ɓangarorin da ke faɗan, a cewar babban kwamishinan hukumar UNRWA Philippe Lazzarini a cikin wata sanarwa. Ya ƙara da cewa rundunar sojan Isra'ila ta samu bayanai, ciki har da na wannan cibiyar ajiya. Harin dai ya shafi cibiyar raba kayayyaki ta UNRWA da ke gabashin Rafa. Lazzarini ya ce cibiyar na daga cikin wasu kalilan irinta da suka rage a Gaza. Nan take dai rundunar sojan Isra'ila bata mai da martani akan faruwar lamarin ba. Harin ya sa adadin ma'aikatan hukumar UNRWA da aka kashe kaiwa akalla 165 tun daga ranar 7 ga watan Oktoban bara. Cibiyoyin hukumar fiye da 150, ciki har da makarantu da wurin tsugunar da 'yan gudun hijira, aka taɓa a yaƙin, inda aka lalata wasansu gaba ɗaya. Hukumar ta ce an kashe fiye da mutane 400 da suka fake a gine-ginen Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya faɗa a jiya Laraba cewa Moscow na a shirye ta yi amfani da makaman nukiliya idan aka yi wa ikonta na zama ƙasa da 'yancin cin gashin kanta barazana. Ya kuma sake gargaɗin Amurka da cewa idan ta saki ta tura sojoji su taya Ukraine yaƙi, to rikicin zai ɓaci sosai. A wata hira da gidan talabijin ɗin ƙasar, Putin ya faɗi cewa babu buƙatar a yi amfani da makaman nukiliya a mamayar da Rasha ta kwashe shekaru 2 tana yi a Ukraine, kuma baya tunanin duniya ta shirya wa yaƙin makaman nukiliya. Putin ya bayyana shugaban Amurka Joe Biden a matsayin gogaggen ɗan siyasa wanda ya fahimci haɗarin da ke tattare da yaƙin nukiliya. Sai dai da alama kalaman na Putin na zaman saƙonnin da ya sha tura wa ƙasashen yammacin duniya na cewa Rasha ta ƙudiri aniyar kare nasarorin da ta samu a Ukraine, kuma a shirye take ta yi amfani da makaman nukiliya idan aka yi mata barazana a matsayinta na ƙasa da kuma 'yancinta. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Maryam za ta dawo ta karanto mana sauran labaran, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotannin namu da batun rashin tsaro wanda ake fama da shi a Najeriya, inda aka samu ta'azzarar sashe-sashen mutane tare da neman kuɗin fansa a 'yan kwanakin nan. Masanin harkokin tsaro da hulɗa da jama'a, sannan tsohon daraktan hulɗa da jama'a kuma mai magana da yawun rundunar sojan tarayyar Najeriya, Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka, a wata hira da Muryar Amurka ya bayyana dalilin da ya sa masu garkuwa da mutane suke iya ci gaba da amfani da wayoyin salula wajen neman kuɗin fansa duk da ci gaban da aka samu a fannin kimiyyar tsaro.
To a hakikanin gaskiya, wato an baro shiri ne tun rani, ba don komai ba sun tsaga ne sun ga jini. Idan har mutane suka yi aikin asha aka kama su aka hukunta su, ko kuma in suka san cewar lalle lalle azimu akwai abin da zai biyo baya, kuma wanda zai biyo bayan ba abu ne da zai masu daɗi ba, za su so ba. Akwai wani abu a turance kamar da zan ce policy somersault. Amfani da hanyar sadarwa ta zamani da kayan aiki na zamani, inda an ci gaba da amfani da su, da abin zai tasiri. Misali, in kika yi la'akari da yau idan ka je banki daidai ko in dai kuɗi sun kai miliyan 1 sai ka sa yatsa ka yi menene. Idan ba ma banki ba, in je za ka karɓi lasi sai ka an ɗauke ka hoto, kai hata wayar kanta. To sai ya kasance duk waɗannan abubuwan ina suke? Kin ga kamar ƙasashen da kuke nan Amurka, ba wai ba a laifi ba, amma idan aka yi laifi ba za a daɗe ba za a ga an kamo mutum, ba dan komai ba. Farko ma ga suka bincike shi, duk wani mai laifi yana barin shaida, sai dai in ba bincika ba. Shi yasa su ba bokaye suke da su ba, kawai tsabagen bincike ne. Misali, daidai da su ma kila za ta faɗi ko yawu ko sahu, kai hatta zuwa kai akwai sanda ma azancen sauro ya ciji mutum aka gwada aka yi amfani da wannan DNA. To kin ga waɗannan ba ma da su. To ba ma wannan ba, ainihin su kansu jigajigan ayyuka, wato institution, ba a inganta su ba yadda za su yi aiki. To kin ga waɗannan abubuwa su suka taru suka yi tasiri da cewar haka. To amma idan ba a yi amfani da waɗannan kimiyya ta zamani ba, gaskiya akwai matsala. Akwai yanda ko da ma ba jami'an tsaro ba, idan har mutum ya buɗe waya, in kana Google wata sa'a za ka gani. Akwai wani kwanaki ana ganin yana tsakanin kilomita 10, 15. So me zai hana a kawanci? So sai ya kasance ba ma jami'an tsaro. Sannan ba ga wannan, shi kan shi ɗan Najeriya ba a horatar da shi ba ta fuskar tsaro. Wato misali, ba wai sai kayan aikin sarki ba. A yanzu haka a gidanki da kike nan, idan kika ba daidai ba, aikin da kika haihuwa tana iya kiran hukuma. Ba don komai ba, saboda akwai alaka da shi ɗan ƙasa da kuma gwamnati. Tana yi ne don kare kima da rayuwar wasu. To amma nan za a ga ana laihin ma da su za a haɗa baki kamar yadda informants suke.
Masanin harkokin tsaro da hulɗa da jama'a, sannan tsohon daraktan hulɗa da jama'a kuma mai magana da yawun rundunar sojan tarayyar Najeriya, Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya kenan a wata hira da Alheri Grace Abdu. To za a iya sauraron cikakken wannan hirar a shirin Domin Iyali. Yanzu ga Maryam da kashin labaran duniya na biyu.
A A jiya Laraba ne ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai ta EU suka amince kan samar da dala biliyan 5.48 na tallafin soja ga Ukraine a zaman wani ɓangare na yi wa asusun ba da tallafi na EU garan bawul, wani taimako ga Kiev da ya zo kan kari yayin da dakarunta ke gwagwarmaya da mamayar Rasha. Jakadu daga ƙasashe mambobin EU 27 ne suka amince a yi wa asusun EPF garan bawul a lokacin wani taro da suka yi a birnin Brussels bayan kwashe watanni suna takon saƙa, inda manyan ƙasashen EU, Faransa da Jamus ke tsakiyar muhawarar. Shugaban fannin harkokin waje na EU, Josep Borrell, ya rubuta a shafin sada zumunta na X cewa saƙon a bayyane yake, za mu taimaka wa Ukraine da duk abin da take buƙata don yin nasara.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma za mu nufi ƙasar Ghana. A wani yunkurinta na ganin ta faɗaɗa harkokinta na kasuwanci da masana'antu zuwa ƙasashen waje, ƙasar Ghana ta karɓi bakoncin wata tawagar 'yan kasuwa daga ƙasar Trinidad and Tobago ƙarƙashin jagorancin ministar kasuwancin ƙasar Paula Oppushu, inda ƙasashen suka rattaba hannu kan wata yarjejeniyar kasuwanci a fannonin kayan abinci, sutura da dai sauransu. Ga dai wakilin Muryar Amurka Ridwan Abbas da ci gaban labarin cikin wannan rahoton da ya aiko mana daga Accra.
Mr. K.T. Hammond, ministan Tireda da masana'antu, ya yi magana akan damar maki masu yawa a fagen kasuwanci waɗanda za a ribata. Ya ce,
Interested in what is it that they could export to our place. So we have indicated that
mun bi sha'awar abin da za su turo zuwa wurinmu, kuma mun nuna muna faɗaɗa iyakokinmu a zance masana'antu da harkokin sarrafa. Za mu iya ambata shirinmu na gunduma ɗaya masana'anta ɗaya da kuma irin kayan da muke sarrafa a bayan AfCFTA. Wannan bigiri ne da zai tallafawa buɗewar harkokin da gwamnatinmu ta nuna sha'awa a kansu. Magana muke yi a kan fagen tufafi da zanuwa. Za mu yi farin ciki in an dace. Sa'an nan ga abinci da kayan sha dangin su lemun kwalba, shi za mu duba yanayinsu. Ministan na tireda da masana'antun ƙasar Trinidad and Tobago, Paula Oppushu, ta ce tawagar ta ta zo Ghana ne yin haraka sosai. Akan haka take kira duk masu zuba jari na ɓangarorin guda biyu su haɗa kai da su. Ta ce, ƙasarta na ƙoƙarin faɗaɗa tattalin arzikinta ya haura gaban mai da gas tare da bunƙasa masana'antar sarrafa. Dalilin ƙawance da ƙungiyar masana'antar Ghana kenan. Ta ce ƙasar na sha'awar aikawa da kayan ta waje da sun ka haɗa da lemun kwalba da kayan kimiyya zuwa ƙasar Ghana, su kuma su kwashi kayan Ghana irin su koko butter da zanuwa zuwa ƙasar su. Ƙudurinmu mu faɗaɗa bagin waɗanda ba na makamashi ne ba da kuma na sarrafe-sarrafe tare da ɗaukan matakan tabbatar da ya bunƙasa. Masanin tattalin arziki Lukman Isa ya ce kasancewar ƙasar Trinidad and Tobago ta jima a aikin mai da gas, ƙasar Ghana za ta ribaci wannan ƙwarewa.
Labari ne mai kyau don za ka duba Trinidad and Tobago suna harakan oil and gas kamar zuwa shekaru 100 da baya. Isa suna da experience sosai cikin wannan industry. Kuma a cikin MOU na akwai component na skills training inda yake gani zai muna amfani ta Ghana, saboda Ghana mun fara drill oil and gas ba da wani jimawa ba, kamar shekaru 20 kenan. Isa in za a compare, sai ka ga garin da ke drill oil and gas shekaru 100 da baya da garin da ke drill oil and gas da shekaru 20, kaga akwai bambanci. Kuma Trinidad and Tobago sun fi mu experience cikin wannan. Isa akan wannan za mu iya ci amfani kan MOU.
Cibiyar kasuwancin Trinidad and Tobago da ƙungiyar masana'antun Ghana sun kulla yarjejeniyar fahimtar juna wadda zai bari duk fagagen kasuwanci su kasance masu ƙoƙarin samun bunƙasa. Ridwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
A gaida Ridwan da wannan rahoto. Kada dai a sha'afa, Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar VOA Africa mita 200.5. Sannan a duk sa'ad da ake so za a iya zuwa adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin sauraron wannan shirin da ma shirye-shiryenmu da suka gabata. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa, baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Hikimar mace ina ji ta crowning komi, ta rufe ƙofa. Ita ce uwa, ita ce kaka, ita ce mata, ita ce malama, ita ce ya.
A cikin problem ɗin, abin da ke kawo ci baya, especially a arewa, shine rashin karatun ya mace, rashin barin ya mace ta yi aiki, rashin barin ya mace ta yi sana'a, rashin barin ya mace ta samu gashin kanta, ita ma ta yi defining who she is.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe ranar 8 ga watan Maris na kowace shekara a matsayin ranar mata ta duniya. Ranar da ake haska fitila da ƙara faɗakar da al'umma kan batutuwa da suka shafi harkokin mata. Inda a bana aka yi bikin ranar da taken ƙarfafa 'ya'ya mata a fannin ilimi, kiwon lafiya, tsaro, tattalin arziki, shugabanci da kuma daidaiton jinsi. Taken da ya karraɗe kafofin sadarwa a makon. Shirin Domin Iyali ma ba a bar shi a baya ba. Domin kuwa a ranar mun gayyaci Honorable Binta Bello, mace ta farko da ta riƙe mukamin mataimakiyar mai tsawatarwa a jam'iyyar adawa a majalisar wakilai ta takwas a Najeriya. Banda haka kuma a lokacin ta zama shugabar kwamitin mata ta majalisar. Sai kuma barista Maimuna Yaya Abubakar, shugabar gidan talabijin ɗin Tozali da mujallar Tozali a Najeriya. Honorable Binta Bello ta fara da tsokaci kan taken ranar ta bana a tattaunawa da wakiliyarmu Madina Dauda ta jagoranta.
Wannan taken, Hajiya Madina, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi nazari mai zurfi wurin ɗauko taken nan, ba don komi ba. In kin dubi abubuwan da ya kunsa a taken, ana sa ƙarfafa mace ta wurin ilimi, wanda shine mabuɗin rayuwa baki ɗaya. Na biyu, ana sa ƙarfafa mace ta fannin kiwon lafiya, wanda mace ko da jahila ce duk tana lura da wannan fannin, balle kuma an baka ilimi, ga kiwon lafiya, ga tattalin arziki, ga kula da gida, tarbiyyar 'ya'ya. Ina gani wannan ya zo daidai akan gaba. Ina wa mata barka da wannan take din, ina kuma kira maza cewa su ba mata goyon baya daga stage na aihuwa har zuwa lokacin da mace ta kai ta samu 'yancin kanta. Me 'yancin kanta? Yin ya ce an aurar da ita, ta je ta sake buɗe sabon babin rayuwa. Ita ce uwa, ita ce kaka, ita ce mata, ita ce malama, ita ce ya. Don haka gaskiya nan taken ya zo daidai. Abin da nake kira shine a fannin gwamnati su ma su fito su sa hannu, majalisa su fito su sa hannu, duk da dai mata ba sa samun yadda ya kamata a majalisa. Ana mantawa cewa akwai issues da yawa wanda in ba mace ba, ba wanda zai iya addressing. Mu Allah sai partner sai da mazan, muna neman haɗin kansu ne saboda ci gaban ƙasa da ci gaban rayuwa. Ba za mu ce za mu haɗa kanmu daidai da su ba, amma dai muna roƙon su a hikiman da Allah ya musu su ɗaga ƙafa wa mata, so da mata su ma su nuna bajintansu. Kowane ɗan adam akwai baiwan da Allah ya masa, amma baiwan ya mace he ya mace he Allah.
To, a wajen raba mukamai ba za ki ce a yi daidaiton ba? Misali, a ba namiji kujeru 10, a ba mace kujeru 10.
Eh to, ni dai na faɗa cewa ba zan matsa da daidaiton ba. Kamar raba mukamin, gaskiya ana ɗan adalci kaɗan. In an zo maganan zaɓe ne. Ke wani ranar na ji kuna yi rana cewa wai matan ba sa ƙoƙari ne, ba maganan ƙoƙari ne ba sa yi ba. Ban yarda da cewa mata ba sa ƙoƙari ba. In kina neman ma mutumin da in ka zaɓe shi zai riƙe maka amana, in ka samu mace to ka rufe ƙofa kenan, Hajiya Madina. Don haka maganan ba sa ƙoƙari ba shi ba ne ba. Su maza kawai suna gani kamar in mun girma wataƙila za mu yi kafaɗa da kafaɗa da su. A'a, ai kowace mace a gidajenmu ma mun san namiji shi yake gaba da mu. Mun san babaninmu su ne gaba da mu. Ɗa kuma ko da ɗan da ka haifa ne, in ya kai wani minzalin kana ganin sa kaman uba ne. So namiji kullum muna ba su darajansu. Darajansu yana nan a yanda yake din, amma su dubi kuma namu hikima na mata da basiran da Allah ya ba mu, yanda za mu yi mu tafiyar da harkar rayuwa, mu tallafa musu. Mu masu tallafa musu ne, muna so kuma mu tallafa musu.
To bari dawo gare ki Maimuna, in ji daga gare ki, ke yaya wannan taken ya zo miki na bana?
Yawa, kamar yadda Honorable ta faɗa, wannan take abu mai kyau ne, ko ba haka ba? Kuma dama ilimin ya mace abu ne muhimmi. Aka ce in ka ilmantar da mace ɗaya, kamar ka ilmantar da al'umma ne baki ɗaya. Ya kamata a ce kowa ya san wannan magana. Kuma ita ya mace idan ka ba ta amana, mace ce za ka ba wa amana, ka je ka dawo ka samu amanar ka yadda take. Mata mu daga zuciya muke abubuwa. Mace da namiji kowa Allah ya halice shi, kuma kowa ya bashi irin kamar me ake cewa irin nashi basira. Basiran mu kowa irin nashi basira. Ba wai mata sun fi maza ilimi ba ne ko maza sun fi mata ilimi. Maganin ilimi ba haka ba ne. Mata ana samun mata da suka fi maza ilimi, ana samun maza da suka fi mata ilimi. Amma kuma yanayi kowa da irin nashi, kowa da irin basiran shi, kuma kowa da inda idan ka sa shi shine zai yi fice a wannan. Akwai abin da idan ka sa namiji ba zai taba ci gaba ba kan shi, akwai abin da in ka sa mace ba za ta taba ci gaba. Akwai kuma abubuwan da mata da maza, kamar su aikin gwamnati, su mulki, su wane ne, kowa zai yi irin nashi kuma ya yi fice a ciki. Dama menene mulki? Ai a samu mutumin da ya iya tafiyar da mutane, yake da riƙon amana, ko ba gaskiya ba, yake da tunani, zurfin tunani, yake tausayin ƙasa, yake tausayin mutane, zai taimaka wa mutane, ko ba haka ba, zai yi aikin da aka sa shi. Duk mata aka ba su za su iya yi. So ni a nawa tunanin daidaita zinjinci a cewa in an ba wa maza position a ba wa mata daidai abu ne normal, ba wani abu ba ne. Tun da muka shiga primary school, sai kiga a primary, a secondary school, akwai wani lokacin da sai kiga mace ne best student a class, take cin first. Me yasa a lokacin ba a ce komai ba? Sai an zo maganan aiki. To ai idan kawai abin da ya kamata a ringa duba shine cancanta. In mace ta cancanta, namiji ya cancanta, sai a ba su duka biyu. Kin gane? Idan bata cancanta ba, ni ban ce a ɗauki macen da bata cancanta ba a bata abu, ko ba haka ba? Kuma gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki mai tsauri akan karatun ya mace. Har yanzu a arewacin Najeriya mata da yawa ba sa karatu. Kuma rashin karatu abu ne wanda ke kawo koma baya. Wannan yunwan da ake ciki a Najeriya a yau, part of problem in shine rashin karatu. Idan kika duba a duniya, duk society inda ake da irin su 90% education, wannan achievement, wanda suke da kaman a ce 90% of the population are literate, da wai za ki ga ba za ki ga irin wannan ci bayan ba, ba za ki ga irin wannan yunwan ba. Amma mu muna cikin society ne wanda masu riƙe society din ba su da yawa. Sai ki ga mutum ɗaya shi yake kula da zuriyar shi baki ɗaya. To yaya za a yi? Kuma a cikin problem ɗin abin da ke kawo ci baya, especially a arewa, shine rashin karatun ya mace, rashin barin ya mace ta yi aiki, rashin barin ya mace ta yi sana'a, rashin barin ya mace ta samu gashin kanta, ita ma ta yi defining who she is. Ai duk ɗan adam yana son ya yi wani abu a rayuwar shi.
Kwarai kuwa.
To sai dai kash barista ta kwaso bayani, lokaci ya yi halin nasa, sabili da haka za mu ja birki nan sai zuwa nan gaba ku ji abin da ke hana ruwa gudu a arewacin Najeriya. Muna godiya ta musamman ga bakin namu Honorable Binta Bello da kuma barista Maimuna Yaya Abubakar da wakiliyarmu Madina Dauda da ta jagoranci tattaunawa, sai kuma Dadi Balawe da ya daidaita sautin shirin. A madadin su duka, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa. Bari barku da wannan matashiya. Turawa suka ce duk namijin da kaga yayi nasara a rayuwarsa, to akwai mace a bayansa. Ashe ko mata na da gagarumar gudunmuwar da za su ba da ga ci gaban iyali da gina ƙasa idan aka ba su dama. Shirin namu kenan na yau. Kada a manta, za ku iya sake sauraron wannan shirin da dukkan batutuwa da muke taɓowa shirin domin iyali a shafinmu na intanet voahausa.com idan kuka matsa shirye-shiryenmu. Da alheri.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya.
A gaida Alheri Abdu. To, albarkacin wannan wata na Ramadana, ga Sheikh Abdullahi Balalau da saƙon Ramadana.
Sunana Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan wata mai albarka ya zama sanadi da kuma dalili na warware dukkan matsaloli da al'umman musulmi na Najeriya suka samu kansu a ciki, domin ba su kaɗai ba, har da sauran musulmin duniya baki ɗaya. Domin wata ne mai albarka wanda a cikinsa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani. Ya ce: "Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan." Wannan wata na Ramadan, cikinsa Allah ya saukar da littafinsa na Alkur'ani mai girma. Wata ne mai albarka wanda a ciki aka saukar da Alkur'ani mai girma. Bayan nan, cikin watan akwai wani dare mai albarka. Bayan Ramadan din dukkaninsa albarka ne, sannan kuma akwai dare guda wanda cikin wannan daren ya fi dare na wata 1000, shine Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Can Allah ya ce: "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin." Mun saukar da wannan littafin Alkur'ani a daren Lailatul Qadri. Allah ya saukar da shi jumla gaba ɗaya, Qur'ani aka saukar da shi cikin watan Ramadan a wannan dare mai albarka. Sannan kuma a cikin shekaru 23 na manzon Allah da ya yi a raye, aka saukar da shi kaɗan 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 duk lokacin da wani abu ya faru. Don haka sai idan Ramadan ya zo, sai manzon Allah ya ajiye dukkanin abin da ya shafi komai na karantarwa, sai ya koma wa littafin Allah, Alkur'ani mai girma. Mala'ika Jibrilu da kansa yakan zo manzon Allah su yi tushi da darasi na Alkur'ani. Manzon Allah ya fi kowa sauri wurin tallafawa da taimakawa, ya fi ma iska da aka sako sauri wurin ce da dukiya.
Madalla. Wannan ne kuma ya kai mu ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai, amma fa wannan karan a taƙaice.
Shugabannin Haiti na ƙoƙarin cimma wa'adin da ke gab da karewa na fidda sunayen 'yan majalisar riƙon ƙwarya da za su karɓi mulki bayan da Prime Minister Ariel Henry ya yi murabus. Da yammacin ranar Litinin ne Henry ya yi murabus sakamakon matsin lamba da ya fuskanta daga Amurka da shugabannin ƙungiyar ƙasashen yankin Karibiya ta CARICOM. Shawarar cewa majalisar riƙon ƙwarya ta jagoranci ƙasar Haiti da rikici ya dabaibaye ta taso ne a ranar Litinin a lokacin wani taron shugabannin ƙungiyar CARICOM a Kingston, babban birnin ƙasar Jamaica. A ƙarƙashin tsarin, mutane shidda da ke wakiltar gamayyar jam'iyyun siyasa na Haiti za su kasance a cikin majalisar riƙon, da mutum na bakwai daga ɓangaren 'yan kasuwa. Waɗannan mutanen su bakwai ne za su zama mambobi masu kaɗa kuri'a. Haka kuma za a samu mambobi biyu da ba za su kaɗa kuri'a ba. Ɗaya daga ƙungiyoyin farar hula, ɗaya kuma daga ƙungiyoyin addini, a cewar ƙungiyar ƙasashen CARICOM.
Masu sauraro, da takaitattun labaran ne kuma za mu karkara shirin namu na yanzu. Zuwa can an jima da hantsi za a iya sake sauraron maimacin wannan shirin. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin, da kuma wanda ya shirya kuma ya bada umarni, Dadi Balawai. Sai kuma injiniyan mu na yanzu, Mr. Charleston. Ni Aisha Mu'azu ake muku sallama.